Bismillahir Rahmanir Rahim. Farar danƙo. Kashi na 49. Haka ne kuma fa. Ya ba ta amsa cikin rashin damuwa, sai kuma ya jawo tire inda Maryam ta ajiye, ya buɗe ƙaramin flask ɗin da ta saka kunun madara a ciki, ya zuba a kwaf. Kaɗan ya sa siga. Ya fara sha, ya lura tana kallon sa, kofin ya miƙa mata ba tare da ya yi magana ba. Sai ta ɗan yamutse fuska, tana girgiza kanta. Da akwai daɗi fa, ɗanɗana kaɗan kiji. Kamar ba za ta amsa ba, sai kuma dai ta amsa ɗin. Kaɗan ta ɗebo a spoon ɗin ta kai baki, sai ta ƙara ɗebowa tana kallon sa. Akwai fa daɗi. Ni da naga tana ta haɗa haɗe, sai na ɗauka jagwalgwalo ne kawai. Murmushi ya mata da amshe spoon ɗin yana faɗin, kar kuma ki shanye min to daga tayi. Oh, ashe ba daɗi. Ni ka shanye min fruit ɗina? To fa, gori ne abin? To shikenan mu sha. Ya faɗa yana miƙa mata. Amsa ta sha ta miƙa masa ita ma, haka suka dinga yi yanzu ma dai da spoon ɗaya suna kallo. Ya ƙara ya sake ƙara musu wani, sai gashi sun shanye kunun flask ɗin duka. Farfesun da ke cikin kwanon kuma bai ci ba. Suna a falon har sai da fim ɗin ya ƙare. Shi ya kwashe kayan ya kai kicin tare da kashe komai ya rufe ƙofar. Ita kuma tattara kayanta ta wuce ɗakinta ko sai da safe babu. Da kallo kawai ya bi ta yana girgiza kai, shi ma sai nufi nasa ɗakin. Sai da ya kammala komai na al'adarsa kafin kwanciya sannan ya canza kayansa zuwa na barci. Ya sa turare ya brush ya fice. Lulu na zaune a tsakiyar gadonta tana aiki a system ya shigo. Kallonsa take cike da mamaki daga sama har ƙasa. Kafin cikin ƙarfin hali ta ce, lafiya kuwa? Ƙalau, ya faɗa a taƙaice yana hayewa gada. Sai da ya kai kwance duk tana kallonsa sannan ya ci gaba da faɗin, zan kwana a nan don kar ma yaran can su fahimci wani abu daban har su faɗa a gida. Ba zan so amma ta ji abin da ba shi take fata a rayuwar gidana ba. Duk da maganar tasa ta ɗan zabure ta a zuciya, sai ta kanne da ture ta gefe ta ɗauke kanta, sai kuma ta jiyo ta tura masa bargo ta ce, to ga duvet nan, koma sofa, dan wallahi ban iya kwana da mutum biyu a gado ba. A cikin ɗaki ma kowa da makwancinsa, ko yara ne takura nake, balle ma kai ƙato da kai, ai sai ka saka na firgita. Dariya maganar tata ta bashi, amma sai ya kanne bai yi ba. Ya ɗan murmushi kawai da kai hannunsa kan tarin filos da ke a gadon ya jawo su. Ita ya kalla da faɗin, kin ga ɗan matsa gaba. Matsawar ta shi kuma ya shiga jera filos ɗin a tsakiyar su. Gashi nan ni kam an raba, ba sai kin kora ni saman sofa ba, dan ba zan iya barci a can ba ni ma. Hararsa ta da sake faɗin, to ni fa wallahi zan iya tsorata. Saboda me? Bayan kin san dai ni ne, kuma ba zan kawo wani hari ba, in ma yaƙin ƙasa da ƙasa kike tsoro. Ba fahimtar sa ta ba ita ma kam, da haka kai tsaye ta ce, kawai dai bana son namiji kusa da ni, da yana tuna min abin da bana son na tuna. An zo wajen, ya faɗa a zuciyarsa. A zahiri kam sai ya ce, ai komai na da dalili. Me yasa haka? Manta kawai. Ta bashi amsa tana mai da hankali ga laptop ɗin tata. Shiru yayi dan baya son nuna mata zaƙuwarsa na canji. Sai ma lumshe idanunsa kamar wanda ya bacci. Ita ma aikin ta ci gaba da yi, zuciyarta dai na wasu wasi akan kwanansa a ɗakin. Wata kuma na ƙoƙarin nusar da ita na yau ne ai kawai. Ba shi da wata manufa kuma tunda bai taɓa gwada makamancin hakan ba sai yau da yaran nan ke a gidan. Haka dai ta ci gaba da sakawarta da kwancewa har aikin ya nema gagararta. Daga ƙarshe dole ta kashe system ɗin da tattare takardun da ta baza. Juyawa ta tana kallon Smart da ke sauke numfashi a hankali. Da gaske yanzu kam yayi barci, da a gajiye yake matuƙa. Sai ta samu kanta da sauke numfashi mai nauyi ita ma. Sauka ta a gadon ta nufi bayi, bata jima sosai ba ta dawo. Kasancewar dama wutar ɗakin ba wata mai haske ba ce can sosai, yasa ta ɗan tsaya tana kallon sa, da alama dai har yanzu zuciyarta na rawa. Dan kallon da take masa ba wai kallo ne irin na ka ɗauki hankali na ba, a'a, kallo ne irin na nazari akan son yanke hukuncin na yarda ko kar na yarda. Ta jima a wajen tsaye har kafafunta suka fara mata dayi, sannan ta ja su da ƙyar ta koma saman gadon ta kwanta tana sauke ajiyar zuciya a jere. A da barci da yakan gargaɗe ta ta dinga yi, wanda alhamdulillah ta yi nisa kaɗan a koyon ta fara. Sai dai ba ta zaton ta kai ko rabi ba ta kai ko rabi ba barci ya kwashe ta. Da ita ma ɗin dai akwai gajiya ta tare da ita. Sannan da rana bayan dawowarsu ta sha syrup kwalba ɗaya. Gaba ɗayansu kamar wasa duk sai barcin ya musu nauyi sosai. Kusan gabanin asuba Smart ya farka, jin abu a jikinsa da ɗumin da bai yi kama da na bargo ba, ya sa shi buɗe idanunsa da ke cike da nauyin bacci da ƙyar. Akan kyakkyawar fuskar ta ya sauke cikin ɗan hasken ɗakin. Barcinta take hankali kwance, lafa a jikinsa kamar wata 'yar mage. Sai da ya ɗan waro idanu na mamakin yaya aka yi hakan ya faru.
Juyawa ya kalle su da gadon, sai ga tabbas shine ya ture pillows ɗin tsakiyar su da ya jera ya dawo inda take. "Ɗan amma, kai ka fara kawo wannan harin na tsakanin ƙasa da ƙasa fa kenan," ya yayyana a zuciyarsa. Sai ya samu kansa da sakin murmushi, ya yi ɗan lura idanu yana mai da kansa ga filanta da ya dawo kai. Kamata ya a ce ya koma inda yake kafin ta farka, don kuwa dai ya san zai sha tara. To amma yana yin wani motsi fa za ta iya farkawa, matsalar da yake gudun ta afku saboda a jikinsa take sosai. Sai kawai ya zaɓi zuba masarautar Allah ido tunda akwai sauran daren. Shi ma saboda tashin yin nafilfilin daren ne ya sa shi farkawar. Gashin ta da duk ya zazzame daga cikin ribon da aka ɗaure sa, ya sa hannu ya gyara mata. Sai kyakkyawar fuskar ta ta sake fitowa fes da kyau. Kwanciyar da ta yi ƙoƙarin gyarawa da sake mamuƙe sa a cikin barci ba tare da ta sani ba, dan ta kasance mai ɗabi'ar rungume pillows idan tana barci. A yanzu ma dai da alama hakan take tunanin ta yi, bata san babban pillows ba ne gaba ɗaya. Ba shiri Smart ya rumtse idanun da ƙarfi yana cije lips. "Wayyo ɗan amma, ita ma fa ta kawo hari wallahi. Shikenan 'yan ta da zaune tsaye sun fara tattaro makamai," ya sake faɗa a zuciyarsa yana matse jikinsa a waje guda. Sai dai ina, a jikin nasu take ma gaba ɗaya. Ta kuma ci gaba da barcinta hankali kwance. Wata wawuyar ajiyar zuciya ya sauke da buɗe idanun da ƙyar a kanta. Wannan fashi ake kira siye da kuɗi ya fi siye da bashi. Dan fuskarta ta sake matsowa kusa da tashi sosai. Ga numfashinta da ke sauka masa akan fuska na sake rikita masa lissafi. Mai da idanun kawai ya rumtse, sai dai zuciyarsa da gangar jikinsa sun ƙi yarda da wannan lallashin. Har ta kai bai ma gama yanke hukuncin abin yi ba, kawai ya sauke lips ɗinsa akan nata. Tun yana yi cikin shakka sharkar kar ta farka, har ya dake kawai abinsa ya ma ɗaura hannunsa sosai a jikinta, ya sake tura ta ciki. Sam Lulu ba ta da nauyin bacci. Da haka ta farka kuwa, jin baƙon al'amari a gare ta, sai dai nauyin da idanunta suka yi da ma jikin nata ya sa ta jan sakanni kafin ta fahimci me ke faruwa. Wannan ma wata dama ce ga Smart da ke shagulgulansa ba tare da ya san ƙasar da ya kai ma harin ta farka ba. Lokacin da ya kamata ta ɗauki mataki, ita ma jikin nata ya fara amsar harin nasa, sai ta samu kanta da ƙoƙarin mai da martani. Rikicewa Smart ya sake yi, ilahirin jikinsa ya shiga rawa, sai ya nemi canza salo akan fiye da abin da yake yin. A nan ne fa Lulu ta dawo hayyacinta, jikinta da ya fara rawa ta fusge ta ja baya, sai kuma ta shiga kallon gadon da sauri. Cikin ƙarfin hali da dafe kai, shi ma Smart ya tashi zauna. Masifa take son masa amma ba ta da wani ƙarfin yinta, sai kawai ta sakar masa kuka. "Ya Allah," ya ambata a zuciyarsa da janye hannunsa da ya dafe goshi, ya ɗago idanunsa da suka yi matuƙar kaɗawa ya zuba a kanta. Lips ɗinsa na ɗan rawa ya ce, "Mawaddat." Ya ma kasa ƙarasa abin da yake son faɗar, sai kawai ya sake dafe kan tare da komawa ya kwanta. Hakan da ya sai ya sa wani irin takaici sake mamaye zuciyar Lolo. Wato ma kenan ya yi haka ne dama da shiri. Tattaro dukkan ɓacin ranta take a makoshi, amma ta kasa furtawa. Sai kawai ta tura kanta cikin ƙafafunta ta sake sakin kuka. Har cikin tsakiyar ransa yake jin kukan nata. Ga bala'in da ya kulle masa ciki ya sa shi kasa koda iya motsa. Jin ta sauka a gadon ne ya sa shi buɗe idanun nasa da ƙyar. Daidai nan ta buɗe ƙofar ɗakin ta fita tare da bangin ƙofar da ƙarfi har sai da ya rumtse idanunsa. Har aka kira asuba ya kasa tashi saboda halin da yake ciki. Ita kuma bata dawo ba. Addu'a kawai yake Allah ya sa ba ɗakin yaron ta tafi ba, duk da baya jin za ta yi hakan. Duk da halin da yake ciki shi ya cancanci tausayi, amma shi ita yake tausayawa. Dan yau ya sake tabbatar da akwai wani abu a ranta da yasa take matsanar maza da ƙara ƙaimi wajen son ɗaukar mataki akan masu fyaɗe. Hakan kuma na da alaƙa da cin kashin da take ma 'yan aikin gidansu. Dan tun a wancan karan dama ya lura ta fi taka mazan fiye da matan. Da ƙyar ya daure ya sakowa ya nufi bathroom ɗin ɗakin. Ko kayan bai cire ba, ya sakar ma kansa ruwan sanyi. Ajiyar zuciya ya dinga saukewa a jajjere. Ya fi mintuna 10 kafin ya kashe shower ɗin ya zame kayan jikinsa. Dole ya tsaftace jikinsa sannan ya fito. Har yanzu dai da alama cikin nasa bai saki ba. A haka ya dauri ya fita a ɗakin ɗaure da towel ɗinta. Falo ya fara dubawa ko tana nan, amma bai ganta ba. Sai kawai ya yarda wajen yaran ta ji. Lips ɗinsa kawai ya cije ya koma bedroom ɗinsa, sai kuma a mamakinsa ya ganta kwance a nan. Da yana buɗe ƙofar tana miƙewa zumbar cikin ɗan barcin da ya fike ta bayan ta gama shan kukanta. A dalilin abubuwa da yawa na rayuwarta da suka shiga dawo mata, wanda ba za ta taɓa mantawa da su ba. "Nan ma biyo ni kai?"
Aliyu, ni zaka shirya mu tugu kaman fyaɗe? Wallahi ka sani na fi ƙarfinka, kai da ma duk ire-irenka. Kuma daga yau idan ka sake tunanin raɓata sai na ɗauki mataki a kanka, don zan iya maka illa. Da haka ka kama kanka kwanakin nan su cika ba tare da ka rasa wani sashi na jikinka ba. Sororo Smart ya kawai yana kallon ta. Ina take maganar da dukkan gaskiyarta, ga hawaye tana yi kuma. Kalmar zan iya illata ka Aliyu, wallahi zan iya illata ka kamar yadda na kashe wancan tsinan nan. Ta sa shi dawo hayyacinsa, sai kuma kirjinsa ya shiga bugawa, amma sai ya jarumtar dannewa wajen faɗin. Mawaddat, relax, ni fa mijinki ne. Ki sani in ba irin waɗancan da kike tunani ba ne. Allah ya halatta min ki duk abin da zan maki ba da nufin cutarwa ba ne. Mawaddat, aure yana da tarin abubuwa da suka bambanta da abin da zuciyarki ke iya hasaso maki. Dan Allah ki bar kukan nan, haka ki nutsu, bayan mun yi sallah mu yi magana. Ba zan yi magana da kai ba Aliyu, ba kuma zan sake ganin mutuncinka ba wallahi. Ban san haka kake ba, ai kai ma da ban ɗauke ka a yanda na fara ba. Fu ta fice a ɗakin nan. Ta bangin ƙofar da ƙarfi har sai da ya ɗan zabura. Ya jima shiru, abubuwa da yawa na masa kai kawo a zuciya har aka fara ƙoƙarin shiga sallah. A gaggauce ya shirya, sai dai ba zai iya fita masallaci ba. Dan cikinsa ya masifar kullewa, dole a gidan ya yi sallah. Bayan ya idar yana son zuwa inda take, amma yana gudun kar yaran can su fahimci me ke faruwa. Dole ya haƙura akan har sai sun wuce, da haka ya hau gado ya kwanta. Abu kamar wasa, sai ga ƙaramar magana ta zama babba, don kuwa dai zazzaɓi ne mai zafin gaske ya lulluɓe su Smart har da su rawar sanyi. Lulu duk da ranta a dagule yake, ta yi dauriyar dannewa saboda yaran. Kasancewa Maryam akwai hankali, tun da daddare ta tsara musu su tafi yau su ba ma'auratan waje. Sai kuma aka yi sa'a har su Amara suka fahimci ta. Ko da gari ya waye suka ga ba su fito ba, ba su damu ba, suka gyara gidan tsaf suka yi breakfast. Nasu suka ci suka shirya musu nasu a tebur. Sun kammala kenan Lulu ta fito. Gaishe da suka yi su duka cikin haɗa baki, ta amsa musu tana murmushin ƙarfin hali. Don girmamawa na ɗaya daga cikin abin da Lulu ke so ga na ƙasa da ita. Wannan kuma shine mataki na farko da dangin Smart suka kama mata zuciya da shi. Yau gashi har ƙannanta sun kwatanta abin da ba ta taɓa gani ba. Kamar yadda suka tsara, Maryam ce ta sanar mata za su je gidan ƙunshi su taho da mai kunshin da ta ce tana so. Lulu bata kawo komai a ranta ba, ta ce da sassafen nan kuma Maryam, ku bari sai an jima, ni kunshin ma kamar na fasa kuma. Kai anti, dan Allah kar ki fasa. Ai za mu je ne dan ta sani in ma tana da wani aiki kin ga ta kammala da wuri kawai, ba wai yanzu za ta zo ba. To shikenan, amma har ku duka za ku je? A tare suka amsa mata da i. Kiɗin motar ta da ke a falon ta miƙa a Amra don sun iya direban, duk da dai ba ba su mota ake ba sai ta kama. Cikin gargaɗi tare ta ce banda ganganci please. Dariya kawai su Afra suka yi don sun san dai Antulu ɗinsu idan in dai tuƙin ganganci ne. Dariya kawai su Afra suka yi don sun san dai Antulu ɗinsu in dai tuƙin ganganci ne, ita ɗin masta ce. Salama suka mata suka fice, dama sun fidda kayansu tun ɗazu. Kwanciya ta a falon ba tare da neman abincin da za ta ci ba, duk da kusan 10 ne yanzu. Tana a wajen kwance ba barci take ba har 12. Tunanin abubuwa kawai take daban-daban, babu alamar su Maryam ɗin, don haka ta ɗaga waya ta kiran su Amra. Cikin dariya suke sanar mata ai su suna ma gida. Sai da suka fara ajiye su Asma'u ma sannan. Shiru kawai ce da mamakin wai ita yaran nan za su yaudara. Sai kawai ce kwafa ta yanke kira. Ɗan jim tai saboda abin da take jiyowa kamar kakaran amai. Kamar za ta share sai kuma ta miƙe da sauri, jin abin na ƙaruwa. San ba ce tunanin Smart na gidan ba, ɗakin nasu ta shiga don a nan take jiyowa. Nan ɗin ne kuwa a cikin toilet. Mamaki ya kama ta duk da matsanancin haushinsa da take ji na abin da ya faru, sai ta nufa bayan. Sosai gabanta ya faɗi har bata ma san sanda ta afka bayan ba inda yake. Lafiya kake kuwa? Bai iya bata amsa ba don ya gama galabaita da ama. Dole ta ajiye komai da ke ranta kuma ta shiga taimaka masa. Ya wanke bakinsa da fuska da taimakon ya fito. Ya sake hawa gadon ya kwanta. Please lulluɓe ni, ya faɗa da ƙyar. Lulluɓe san ta hankalinta a tashe, daidai nan kiran Ahmad ya shigo wayarsa. Har ya lumshe idanunsa ya buɗe, ita ya kalla yayin da ita kuma take kallon wayar. Waye? Ya faɗa a hankali. Wayar ta miƙo masa da faɗin bestie kasa. Sake mai da idanun nasa ya lumshe da faɗin Ahmad ne, ɗaga. Kafin ta ɗaga ɗin wayar ta yanke, tana ƙoƙarin kira, Ahmad ɗin ya sake kira. Ɗagawa ita ta saka a handsfree tana faɗin hello. Daga can Ahmad ya amsa mata duk da ya yi mamakin jin wayar a hannunta.
Gaishe shi ta da sanar masa bai da lafiya. Hankali tashi Ahmad ya ce, "Ya Allah, gani na a ƙofar gate ai." "Okay, to bara ina zuwa." Ta magana tana yanke kira, wayar ta ajiye ta miƙe. Smart da ke sauraron su ya buɗe idanunsa a kanta, a hankali ya furta, "Please, kar ki fita a haka, ki sa hijab." Hararsa ta ba tare da ta ce komai ba ta fice. Samun kanta ta da shiga ɗakinta, ta ɗauka hijab ɗin ta saka, sannan ta je ta buɗe ma Ahmad ɗin. Ita ta masa rakiya har ɗakin Smart ɗin, ta fito ta bar su. Bayan Ahmad ya masa sannu ya ce, "Tashi, tashi za ka mu tafi asibiti." Kai Smart ya girgiza masa yana ɗan buɗe idanunsa, "Ba sai na je asibiti ba, zai bari da kansa insha Allah. Tunda ma na samu na yi aman shi kenan." Ahmad ya riga da ya san meye matsalar Smart ɗin, da haka ya shiru kawai. Daidai nan Lulu ta shigo ɗakin da sallama. Amsa mata Ahmad ya ta ajiye tire da ta haɗo abincin tana faɗin, "Ya sanar maka abin da ke damun nasa kai ko?" Murmushi Ahmad ya da ba ta amsa. "Kin san mutumin naki ai, yanzu ma fama nake da shi mu je asibiti yaƙi." Kallanta ta kai kan Smart, ganin shi ma ita yake kallo ƙasa ƙasa. Sai ta janye nata da ɗan taɓe bakin. Shi Ahmad ma sai suka bashi dariya, don haka ya miƙe. "Ina ga ba shi abinci, ni bari na je na samo masa magani. Dan tunda ya ce ba zai je asibitin ba, to ba zai je ba." Bai jira cewar ta ba ya fice. Dan hararar Smart Lulu ta yi, a taƙaice ta ce, "Ka tashi." Sake buɗe idon nasa ya zuba mata su na kusan minti 1. Ita kuma ta kau da kanta don tun ɗazun yadda idanun nasa launin su ya sake canzawa suka fito a sak na macizan da take kiransu. Ta ji ba ta son ya kalle ta. Hannu ya mika mata alamar ta kama shi kamar za ta share, sai kuma dai ta kama ɗin don ya ɗan bata tausayi kuma. Har ya faɗa kamar wanda ya kwana biyu yana ciwon. Shayin da ta haɗo masa ta miƙa masa, babu musu ya amsa tare da motsa lips ɗinsa kaɗan ya ce, "Thanks." Kwada ta miƙa masa soyayyen doya sai ya girgiza mata kai alamar ba zai ci ba. Kamar za ta yi magana sai kuma ta fasa, ta mai da doyar ta ajiye. Tana zaune ta ɗan juya masa baya tana latsa wayarta har ya kammala. Kofin ya miƙa mata ya koma ya kwanta, ta tattare kayan ta fita da su. A lokacin kuma Ahmad ya dawo, ruwan da ya buƙata da Smart ɗin zai sha magani ta ɗauko masa. Daga haka ta koma falo ta zamanta. Ahmad bai bar gidan ba sai da Smart ya samu barci. Bayan wucewar su Lulu ta leƙa sa ganin ya barci, ta ɗan sauke ajiyar zuciya da hararsa kamar ya san tana yi. Ɗakin ta nufa ta ɗan kwanta ita ma don shirin gidan kuma duk sai ya mata babu daɗi. Kusan a tare suka tashi bayan la'asar, ta yi wanka ta yi sallah, don yanzu kam alhamdulillah idan ma ce kamar za ta yi sakaci lokaci ya wuce sai ta ji duk babu daɗi, har sai ta tashi ta yi sallah take samun natsuwa. Cikin siket dogo baki da ƙaramar top baka ita ma da ta mata ɗas a jikin ta fito. Kanta babu ɗan kwali sai gashin da ya sha gyara yana ta walƙiya. Wayar da take dannawa tana chatting da Anti Naja'atu ya sa bata lura da shi ba har sai da ta kai zaune. Shi ko tun fitowar ta ya zuba mata idanu. Marmashin da take ya matuƙar ƙawata kyawunta da motsa rauninsa. Haka ma kwalliyar tata ta ɗauki hankalinsa, duk da ita haka normal ne a gare ta, ba don wani birge namiji ko wani abu ta saka ba, tunda dai su ne kayanta na koyaushe fiye da atamfa. Ƙaramin gyaran muryar da ya ne ya sa ta farga da shi. Dariyar da take yi a hankali ta haɗiye, ta ɗago idanunta da suka yi wani tartar da su da haske mai ɗaukar hankali, kasancewar duk yau ba a sha komai ba. "Dama haka ake jinyar mara lafiya, madam?" Hararsa ta ɗanyi ta taɓe baki. Ka dai san mai jinyar ka ba dai Mawaddat ba." Haka ne, ashe Ahmad ne kuma fa." Ya faɗa yana danne dariyarsa. Sake taɓa bakin ce ta ƙi cewa komai. Daga haka shiru ya ratsa falon yana tunanin faɗa mata zancen tafiyarsa da ya taso ne. Dan abin da ma ya kawo Ahmad kenan. Amma sai ya ga bari dai ya bari ta sake natsuwa ko zuwa gobe insha Allahu. Kusan mintuna 10 ya sake takalo ta da faɗin, "Ba abinci gidan ne? Ina kuma yaran nan, ban ji motsinsu ba." Yanzu kam kai tsaye ta bashi amsa da sun wuce. "Abincin fa?" "Na daina girki a gidan nan." "Me yasa?" "Ba sai da dalili ba, dama can ra'ayi na yi, yanzu kuma na daina. Sai ka bari sai ka auro matar da za ta maka." "Kishiya kike sha'awa kenan?" Kamar ba za ta tanka masa ba sai kuma ta yi murmushi. "Sai dai idan yau za ka auro ta ko gobe kafin cikar jibi da zan ƙara gaba, maybe wasu su kalle ta a matsayin hakan." Marmashi kawai ya saki maimakon kuma cewa na abu akan batun na da sai cewa ya, "Ba ni farar da Ahmad ya kawo please, dan yunwa nake ji." Kamar ba za ta je din ba sai kuma ta miƙe. Babu jimawa ta dawo da furar da kofi ta ajiye masa, ta koma inda ta tashi. Talabishin ta kunna, shi kuma ya zuba furar ya fara sha. "Ke me kika ci?"
Ba buƙata, ta faɗa a taƙaice. Okay, amma da kin sha furar daga gidan Amma ya amso ta. Ɗagowa dai ta kalle sa, sai ya jinjina mata kai alamar tabbatarwa. To masu saurare, a nan za mu dakata.